Hello viewers, my name is Ibrahim, I'm CMC. Barkanmu da sake saduwa a shiri na na masu kallona kamar yadda kuka sani. So a yau ina so zan yi magana akan abubuwa guda uku haka: amana, zamantakewa da kuma cika alkawari. So ya rike amanan ka yake? Shin idan aka baka amanan kana ƙoƙarin rikewa, ko idan aka baki amana kina iya ƙoƙarin ki ga kin riƙe? So yana da kyau duk lokacin da mutum ya baka amana, ka iya ƙoƙarin ka ka sa shi muhimma like a zuciyarka cewa ka ga tabbacin cewa ka riƙe, saboda ko Musulunci addini ma ya nuna mana cewa ya zama zamto muna ne muna masu son riƙe amana, muna iya riƙe amana, ko ba haka ba? So mutum yakan baka amana saboda menene? Ya yarda da kai. Idan kuma ka ci amanan shi, to kun ga tabbas cewa zai zamto bai yarda da kai ba, kuma za ka sa wannan abin ya shafi wasu. Zai zamto ba ya yarda da mutane. Duk lokacin da ya ga idan mutum yana ƙoƙari ya yarda da mutum, zai ce, "Kai, na raba ka da mutum, kar kai ta ka sake ka ba mu wani amana," saboda me? Wannan abin da ya facing, wani ya ci amana shi ko wata ta ci amananta. So ka sa kanka a position inda za ka ba mu wani amana. Idan alal misali kai an baka amana ka ci amana, to idan kai ne aka maka, ya za ka ji? Za ka ji daɗi ko kuma za ki ji daɗi? Tabbas ba za ka ji daɗi ba, ke ma ba za ka taɓa jin daɗi ba, ke ma ba za ki ji daɗi ba. To dan me yasa za ka ma wani abin da kai baka so a maka? In har matuƙar za a baka amana kuma ka ci amanan nan, kai kuma kana so a riƙe maka naka, to kai ma ka yi ƙoƙari cewa ka ga yes, ka riƙe ma wani amana, ki riƙe ma wani amana. To dan Allah mu zamto masu cika amana. Duk lokacin da aka ba mu amana, kar mu zama masu cin amana, mu dinga cika amana. So zamantakewa, ya kake zamantakewanka da mutane? Shin mutane suna jin daɗin zama da kai? A mutane ba sa jin daɗi da kai. Zamantakewan nan ya danganta, ba lalle sai a waje da mutane ba, a cikin gidan kuma, within the family, tsakaninka da iyayenka, tsakaninka da kannanka, tsakaninka da abokananka, yan uwanka, tsakaninki da mijinki, tsakaninka da matanka, tsakaninka da yaranka, tsakaninki da yaranki da yan uwanki. Zamantakewanka, ya kake zamantakewanka da mutane? Shin kana kyautata musu, kana kuntata musu? Shin ka tambaye kanka duk lokacin da ka gani, ya kake ganin cewa ka faranta mutum rai daga safe har zuwa dare? Idan ka tashi daga safe har zuwa dare, kana iya ƙoƙarin ka ga cewa ka kyautata wa mutum, daga ka sa mutum ya ji daɗi, ka faranta mishi rai ko kin faranta mishi rai? Sannan irin zaki iya kaman ku mata normally, irin tunda kuna gida, zamantakewan ku da mutane, an san cewa eh, ku mutane ne wanda kuke ya kuna controlling duk abubuwan da yake faruwa a gida. Ya zamantakewan ku yake da masu aikin ku, direbobin ku, masu gugan ku? Za ku samu wani a gida saboda ba yaranki ba ne, ko kuma kai ba, yawanci mata irin like ba yaranka ba ne, irin sai ka ga houseboy na aiki a gida, abinci baya ishan shi sosai, ko direba shi ma abinci baya ishan shi sosai, yana shiga cikin wani hali. Saboda me? Saboda ba dan uwanka ba ne. To amma ai a gidanka yake, yana kuma ƙarƙashin ka ne. So yana da kyau mutum ya zamto muna kula da zamantakewar mu da mutane, ya zamto idan baka nan mutane za su ce, "Ka Allah sarki, ina da wane yana nan," saboda mai daɗin sun ji daɗin zama da kai. To zamantakewa abu ne wanda ya kamata ya zamto mun ƙoƙari mun gyara shi da mutanen around us, ya zamto duk in baka nan ma mutane su yi naka, ko da ma kana nan ya zamto kana jin abubuwa masu daɗi a kanka, ana cewa wani ai ɗan kirki ne, a wace ƴar kirki ce, mata, a wace mata ta gari ce, wace kaza da kaza. Saboda yawanci idan ba ka iya zama da mutane ba, in baka iya zama da mutane, to ba lalle ka ji daɗin. Za ka ga kamar kana jin daɗin zaman ka ne, amma wallahi ba wani daɗi kake ji ba, saboda sai matsala ya taso, a nan ne za ka gane cewa tabbas abin da kake baya da kyau. So shi ma yana da kyau mu zamto mana kyautata tsakaninmu da mutane, zamantakewar da muke. Sannan ya cika alƙawarin mu yake? Idan mutum ya baka alƙawari, idan ka ɗauki alƙawari, shin kana cikawa? So ka tambaye kanka, yau ka ma wani alƙawari, ka cika mishi alƙawarin? Ko kin ma wata alƙawari, kin cika mata alƙawarin? Wani ya miki alƙawari, ya cika miki? Ko wani ya maka alƙawari, ka cika mishi? To kama kanka wannan tambaya. Yana da kyau mu dinga cika alƙawari. Idan misali yanzu za ka iya ka kira mutum a waya, "Hello, kana ina? Ka bari zan kira ka anjima." Wannan shi ma is simply like alƙawari ne, saboda ka ce mishi cewa za ka kira shi, to kuma ya sa shi a zuciyar shi cewa eh, yana jiran za ka kira shi, kuma baka kira shi ba, kaga baka cika alƙawari ba. Ko kuma wane zan zo anjima, kuma ka ki zuwa, baka kira shi ka ce mishi ga dalilin da yasa baka zo ba. Ko kama wani, so kun sa akwai irin extent ɗin da muke kaiwa da idan mutum ya faɗa ma abu, ai zan yi abu kaza kaza, Allah rabu da wani, wannan ai ya saba, bari ku gani.
In yi ba ya ce zai abu kaza, za ku ga zai yi kaza, saboda mene? Ya riga ya zama halinka. To yana da kyau kar ka yadda a maka shaidan wannan rashin cika alkawarin, saboda idan baka cika alkawari, shi ma kana da matsala sosai a rayuwanka. Ka zamto kana mutum mai magana ɗaya. Idan ka ce fari, to ya zamto fari. Idan ka ce ja, ja ne. Kar ya zamto kana baki biyu. Ke ma kar ya zamto kina baki biyu. Ku dinga cika alkawarin ku ma mutane. Idan ka yi alkawari, to ka yi ƙoƙarin ka ka ga cewa ka cika wannan alkawarin. To insha Allah yau abubuwan da na ce ke na zai magana: amana, zamantakewa da kuma cika alkawari. Sannan idan akwai kuma wani ƙarin bayani akan abin da ban faɗa ba, dan Allah ku rubuta comments, saboda ni ma in ƙaru, masu kallo na ni ma su ƙaru. So da fatan wannan bidiyon ya ilmantar kuma ya yi amfani. Zan ce to Allah ya saka da alheri. Please kar ku manta ku subscribing, ku drop min comments ɗinku. Idan na ce a dropping comment, ba na ganin comment ko ɗaya. So which da ba haka ba ne, I'm not complaining, but da Allah, saboda ni ma yawanci ina karuwa akan comments ɗin, dan maganar da na yi zan yi maybe a brief na yi ko kuma yanayin iya fahimta na ne, amma wani kai mai kallo na ko ke mai kallo na kin fi ni sani ko ka fi ni sani akan abin da na yi magana akai, ko kuma kana da more bayani akai. So idan kai wannan comment ɗin, ni ma zan gani, saboda mai ni ma zan karu. Wasu wanda suka yi comment a wurin su ma idan za su karu.